Wataƙila da yawanku kun yi tsammanin cewa kun gama ganin abubuwan ban mamaki a shekarar 2020. To lallai ba ku ga sace-sacen ban mamaki da wasu sauran abubuwan da suka faru a Najeriya ba tun a ƙarshen makon da ya gabata. Eh, abin mamaki mana, ba wawasan kayan abincin da aka yi a wuraren adana su a wasu sassan ƙasar ne ya fi bada mamaki ba, wanda waɗansu ke ganin yunwa ce ta sa mutane suka aikata haka. Abin mamakin shine, shin yunwa ce ta sa aka sace sanda da takalmin sarauta, kamar da yadda aka yi awon gaba da na Oba na Lagos? Su da ba irin abubuwan da za a kai kasuwar 'yan jagwal a sayar ba ne. To me mutum zai yi da su? Wani wajen kuma lallabawa aka yi aka sace gilashin ido daga cikin mutum-mutumi na Chief Obafemi Awolowo. Aka sace motoci irin na noma, wato tractor, a Adamawa. An sace hula da rigar da alkalai ke sawa a wata babbar kotu a Lagos. Aka lallaba sansanin masu yi wa ƙasa hidima a Abuja, aka yi wuf da katifunsu. Hatta da shadda da bahon wanka na zamani ba a bar su ba, sai da aka sace su a wasu wuraren. Abin mamakin fa bai ƙare ba, domin kuwa a birnin Aba da ke jihar Abia, wasu ne suka je suka fasa na'urar cirar kuɗi ta ATM. Sannan aka shiga cikin bankin aka wawushe wasu kayayyaki, ciki har da fankoki da kuma abin kashe gobara. A Jalingo kuwa wani ne aka samu ya ɓaɓɓake allon da aka rubuta sunan birnin a jiki, ya yi awon gaba da shi. A 'yan Jalingo sun ga ta kansu. A shafukan sada zumunta da muhawara fa har jaje aka dinga yi musu cikin raha kan cewa su kam an ma riga an cire su daga taswirar Najeriya. Ai ga ma inda kallo ya koma sama. Wasu masu wawasan ba su yi burki a ko'ina ba sai a asibitin masu taɓin hankali a birnin Kalaba, inda suka lalata magunguna tare da buɗewa marasa lafiyar ƙofar fita. O, ni hali dubu jikar Fulani. To mecece ribar sakin marar lafiyar da bai warke ba? Na tabbata ko danginsu ba lallai su yafa wannan al'amari ba. Tuni dai hukumomi suka fara buɗe ido kan wannan wawaso da aka yi. Gwamna Nasiru El Rufa'i na jihar Kaduna cewa ya yi duk wanda ya ci abincin nan da aka kwasa to ya ci guba. Gwamna Ben Ayade na jihar Cross River kuwa ta kai sai da ya tura sojoji gida-gida don kwato abubuwan da aka sace. Yayin da gwamna Fintiri na jihar Adamawa ya baiwa masu wawasan wa'adi kalilan na ko dai su mayar da waɗannan kayayyaki ko kuma ya sa a je a rushe gidajensu. Ba su kaɗai ba, kusan dukkanin gwamnonin da wannan al'amari ya faru a jihohinsu sai da suka ɗauki matakai daban-daban, ciki har da na saka dokar hana fita. To ku a ganinku masu wawasan nan za su mayar da kayayyakin da suka wawushe kuwa? Bisa gargaɗin da masu faɗa ajin suka yi musu? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.